نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 104 a karatun Alhujjatu fi Bayanin Mahajja da muke gabatarwa, littafin al'imam Ismail bin Muhammad Attaimi. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya gafarta masa. Za mu ci gaba a mujallar na farko, shafi na 148, a ɗaya littafin kuma shafi na 186 insha Allah. Darasinmu na yau yana ɗauke da bayani akan farkon rubuta sunna. Farkon rubuta sunna. Yana da kyau mu sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin tsawon lokaci wanda addini zai kasance a kansa a bayan rasuwan shi, yana tabbata a kan tsarinsa. Wato bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam za a samu lokaci wanda addinin Musulunci yana kan tsarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar shi. Manzon Allah kuma ya ba da labari game da lokacin da za a fara canza addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana tsawon lokaci wanda addinin Musulunci zai tabbata a kan tsarinsa a bayan rasuwan shi, da kuma lokacin da za a fara canza addini. Allah maɗaukaki ya sanar da shi. Mun gabatar da wannan bayani a farkon darasi na littafin Sharhu Sunna. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar mutum tara suka ba da labarin haka. Sahabbai sun kai mutum tara waɗanda suka ba da labari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da tsawon lokacin da sunna za ta tabbata a kan tsarinsa yanda ya rasu ya barta, da kuma lokacin da za a fara samun mutane waɗanda ke ƙoƙarin su lalata ta. Wato lokacin da za a fara ƙoƙarin a canza sunna daga kan tsarin da ya barta. Waɗannan sahabbai akwai Abdullahi bin Mas'ud, akwai Imran bin Hussein, akwai Abu Barzat al-Aslami da matarsa Aisha, Allah ya ƙara musu yarda. Akwai Annu'man bin Bashir, akwai Abu Huraira, akwai Ja'datu bin Hubaira, Ja'datu bin Hubaira yaron Ummu Hani, yar Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya kara musu yarda. Akwai Nubaitu bin Sharit al-Ashja'i da kuma Sa'ad bin Tamimin as-Sakuni. Waɗannan gaba ɗayansu sahabban manzon Allah ne, Allah ya ƙara musu yarda. Sannan akwai hadisi mursal da aka samu daga tabi'i mai suna Amr bin Shurahbil al-Hamdani. Waɗannan sahabbai gaba ɗaya sun ba da labari, kuma hadisan suna da yawa, hadisan suna da yawa, wanda shi yake nuna maka babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani game da tsawon lokacin da sunna za ta tabbata a kan tsarin da ya barta, da kuma lokacin da sunna za a yi ta ƙoƙarin a ga cewa an canza ta daga ainihin minhaji na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai wasu daga cikin riwayoyin da za mu karanta. An misali shine hadisin Imran bin Hussein. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masahabbai: khairukum qarni, mafi alkhairin ku su ne waɗanda ne zamani da su. Thumma alladhina yalunahum, sai waɗanda suke biyo bayan su. Thumma alladhina yalunahum, sai waɗanda suke biyo bayan waɗancan. Kaga Annabi ya tabbatar da alkhairi a cikin ƙarni guda uku. Manzon Allah ya ce mafi alkhairin ku su ne ƙarnin da nake ciki, khairukum ƙarni, mafi alkhairin ku su ne waɗanda muke ƙarni ɗaya da su, wato muke zamani guda. Annabi ya ce sun malladina yalunahum, sai waɗanda suke biyo bayan su. Sun malladina yalunahum, sai waɗanda suke biyo bayan waɗancan. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ba'dakum qauman, a bayan ku wasu mutane za su bayyana, yakhununa wala yu'tamanu, waɗannan wato maha'inta ne, ba sa riƙon amana. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaba ma waɗannan ƙarnoni guda uku, sannan ya tabbatar da bayan waɗannan ƙarnoni guda uku wasu mutane za su bayyana, waɗannan mutane maha'inta ba su riƙon amana. Idan aka ce ba su riƙon amana, babban amana ita ce ta aƙida. Kaga kenan za su iya canza sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadisin Imran bin Hussein yana Sahihul Bukhari, babu fada'ili ashabin nabi. Saboda wannan hadisin yana cikin hadisai waɗanda suke bayyana falalar sahabban Annabi Muhammad. Shi ne hadisi na 3650, kuma hadisin yana Sahihu Muslim. Shi ma al'imam Muslim ya yi babi, babu fadli sahabati thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Akwai riwayar Imran bin Hussein da ta zo khairukum qarni, mafi alkhairin ku su ne karni da nake zamani da su. Thumma alladhina yalunahum, sai waɗanda suke biyo bayan su. Thumma alladhina yalunahum, sai waɗanda suke biyo bayan waɗancan. Imran bin Hussein ya ce to ni ban sani bala adri adhakara nabiyyu ba'da qarnaini aw salasa, shin karni nawa Annabi ya faɗa, karni biyu ne ko guda uku, na manta. Imran bin Hussein ya ce ya manta, shin karni biyu ne waɗanda Annabi ya tabbatar da alkhairin su ko guda uku ne? To amma dai a bayan haka Annabi ya ce inna ba'dakum qauman yakhununa wala yu'tamanu. Wannan riwayar ma muttafaqun alaiha. Akwai riwayar Imran bin Hussein har yanzu, domin al-Imam Bukhari da Muslim sun kawo riwayoyin Imran bin Hussein daban-daban. Wannan riwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu hazihi ummati, mafi alkhairin wannan al'umma. To idan aka ce wannan al'umma ana nufin duk masoyin manzon Allah, duk mai bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tun daga musulmin farko har zuwa tashin kiyama, wannan su ake cewa al'umma. Manzon Allah ya ce mafi alkhairin al'ummarsa gaba ɗaya alƙarnul ladhina bu'istu fihim, su ne ƙarnin da aka aiko ni a cikinsu, mutanen da suke da rai a lokacin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne mafi alkhairi. Sai manzon Allah ya ce thumma alladhina yalunahum, sai waɗanda za su biyo bayan waɗancan. To amma shi Imran bin Hussein shi ne yake kokwanto ƙarni biyu ko uku, amma sauran sahabban ba sa kokwanto. Wanda ya zo cikin bayanin Ibn Hajar a Fathul Bari, mujallar na 7 shafi na 6, wanda ya taho a hadisin Abdullah bin Mas'ud, hadisin Abu Huraira, riwaya tana Sahihu Muslim.
Akwai hadisin Buraida, riwayat tana al-Musnad, wa ja'a fi aksari turuqi bi ghairi shakkin. Akasari hadisai da aka samu daga manzon Allah babu shakka, babu kokonto akan cewa karni guda uku ne. Akwai ma riwaya ta Annu'man bin Bashir tana al-Musnad da kuma Muwatta ta al-Imam Malik, haka nan Sahihu Muslim. Akwai hadisin Aisha, wani mutum ya ce, ya Rasulallah, ayyun nasi khairun? Daga cikin mutane waɗanne ne suka fi alkhairi? Sai manzon Allah ya ce, alƙarnun ladhi ana fihi, ƙarnin da nake cikinsa shine mafi alkhairi. Thumma sani, sai na biyu, thumma salisu, sai na uku. To kaga an samu tabbaci ƙarni guda uku sun tabbata masu albarka, masu alkhairi daga bakin manzon Allah. Wani ƙarni ya fi, wace jama'a ce tafi daga cikin al'ummar manzon Allah? Jama'ar da tafi su ne sahabban manzon Allah. Wannan amsa ce da manzon Allah da kansa ya bayar. Hadisai na sahabbansa wanda sun kai mutum 9 kamar yadda muka ƙirga, annabi da kansa ya faɗi wannan. Sannan akwai hadisin Ja'datu bin Hubaira, yana kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba, wanda shi kuma ya samu ƙari, ƙarnin sun kai guda huɗu ma. Ƙarnin sun kai guda huɗu. Wannan shine ita ce riwaya mafi ƙanƙanta. Akasarin riwayoyi sun tabbatar da ƙarni guda uku ne masu alkhairi, da ƙarnin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi zamani da su, ƙarnin da ya biyo bayan wannan, sai kuma ƙarnin da biyo bayan wancan. To wannan shine mafi yawan riwayoyi da aka samu daga sahabbai daban-daban. To sai hadisin Imran bin Hussein, wanda shi kuma yana kokwanto ƙarni biyu ne ko uku. To wannan shi kadai ne. Akwai hadisin Abdullahi bin Mas'ud wanda shi ma ya taho da wannan shakka din, da riwaya ta Abu Huraira wanda suna Sahihu Muslim. Amma mafi yawan riwayar suna tabbatar da karnoni guda uku ne masu albarka, da karnin sahabbai, da karnin da ya biyo baya, da kuma karnin da ya biyo bayan wannan. To sai riwaya da tafi, wanda ita ce ba mafi, wato mafi rauni, ita ce riwayar Ja'datu bin Hubaira. Ita wannan riwayar ba ta samu ƙarfin waɗancan ba. Wannan riwayar ta zo da tabbatar da ƙarni na huɗu. Khairun nasi qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, thumma al-akharuna arda'u. Kaga annabi ya ƙirga ƙarni guda huɗu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin ƙarni, mafi alkhairin mutane, ƙarnin da nake ciki, sai waɗanda suka biyo bayan su, sai waɗanda suka biyo bayan su, sai waɗanda suka biyo bayan su. Kaga an samu ƙarni guda huɗu. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan hudun nan to wasu mutane ne maɓarnata za su bayyana. Summa al-akharuna arda'u, arda'u afsadu. Wasu mutane ne maɓarnata za su bayyana. To amma hadisin Ja'datu bin Hubaira shi din ma ya inganta, duk da cewar isnadinsa bai kai na waɗancan ba. Saboda haka yasa Ibn Taymiyya yana daga cikin malaman da suka yi ƙoƙarin tattaro waɗannan riwayoyin a cikin Majmu'u Fatawa, yana mujallar na 21 shafin 294, yana cewa qad ruwiya fi ba'dha bil jazm bi ithbat al qarn salisi ba'da qarnihi fatakunu arba'atan. An samu riwayar da take tabbatar da ƙarni guda uku ne a bayan ƙarnin manzon Allah. Saboda haka kenan an samu ƙarni guda huɗu masu albarka. Wa kad jazama bizalika. Saboda haka daga cikin masana hadisi akwai Ibn Hibban al-Busti min ulama'i ahli al-hadith fi tabaqati hadhihi al-umma, fa inna hadhihi ziyada thabitatun fi sahih. Wannan ƙarin da aka samu ya tabbata, shi ma ya inganta. Saboda haka ƙarni ɗin ya zama guda huɗu masu albarka, da ƙarnin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamani da su, sai ƙarni da ya biyo bayan wannan, sai wanda ya biyo bayan wannan, sai wanda ya biyo bayan wannan, a samu guda huɗu. To sannan akwai hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Hadisin Abdullahi bin Mas'ud ya ce khairun nasi qarni. To wannan hadisin shi yake nuna cewar duk duniya, duk halittan ɗan adam, babu jama'ar da suka kai sahabban manzon Allah albarka, babu su. Saboda wannan riwaya ta Abdullahi bin Mas'ud, annabi ya ce khairun nasi, Maimakon waɗancan riwayoyi da ake cewa khairu hazihil ummati, idan aka ce khairu hazihil ummati ya taƙaita ga mabiya manzon Allah. Amma idan aka ce khairun nasi, to kaga mafi alkhairin mutane ake magana. Saboda haka tun daga kan Annabi Adam har zuwa mutum na ƙarshe, idan da za a tambaye ka su waye mafi alkhairi, amsar da za ka bayar ita ce sahabban Annabi Muhammad. Waye faɗi wannan? Manzon Allah da kanshi. Khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Kaga an samu karni guda uku nan ma a hadisin Abdullah bin Mas'ud. Shine sai manzon Allah ya ce thumma taji'u aqwamun tasbiqu shahadatu ahadihim yaminahu wa yaminuhu shahadatahu. Bayan karni uku sun wuce, wasu mutane za su zo. Waɗannan mutane shaidarsu tana riga rantsuwarsu, rantsuwa ta riga shaida. Ka duba waɗannan zamunna guda uku, ba a wasa da shaida, ba a wasa da rantsuwa. Annabi ya ce sai bayan karni uku sun wuce da a samu mutane masu wasa da rantsuwa. Mutum zai rantse ba a nemi ya rantse ba. Hadisin Abdullahi bin Mas'ud shi ma muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, babun la yashhadu ala shahadati jawrin idza ushhida, da Sahihu Muslim, babu bayani anna baqa annabi amanun li ashabihi, hadisi na 2533. Akwai riwayar da ta zo a Sahihul Bukhari, hadisin Abdullah bin Mas'ud. Su'ilan nabiyu, Abdullah bin Mas'ud ya ce wani ne ma ya ma annabi tambaya, ayyun nasi khairun, dukkan mutane, daga dukkan mutane waɗanne ne suka fi alkhairi? Kala, sai manzon Allah ya ce karni, karnin da nake ciki. Summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum. Akwai riwayar Abdullah bin Mas'ud har yanzu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nasi qarni thumma sani thumma salisu. Kaga nan ma yana tabbatar da karni guda uku. Hadisin Abdullah bin Mas'ud yana nuna dukkan mutane babu masu albarka, masu alkhairi fiye da waɗanda suka yi zamani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan akwai a Sahihu Muslim hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Sa'ala rajulun nabiyya, wani mutum ya tambayi annabi, ayyun nasi khairun, daga cikin mutane waɗanne ne suka fi alkhairi? Kala, sai manzon Allah ya ce alqarnu alladhi ana fihi, karnin da nake cikinsa, thumma sani thumma salisu. Kaga nan ma ayyun nasi, wanda ya gwada dukkan mutane. To sannan akwai hadisin Sa'ad bin Tamimin as-Sakuni, ya ce ni da kaina qultu ya Rasulullah, na tambayi manzon Allah, ayyu ummatika khairun, daga cikin al'ummarka wacce ce tafi alkhairi? Kala, sai manzon Allah ya ce ana wa aqrani, da ni da waɗanda muke ƙarni ɗaya da su. Kulna, sai muka ce summa ma za ya Rasulallah, sai kuma suwa? Kala, sai manzon Allah ya ce summa alqarnu sani, sai ƙarni na biyu. Kultu, sai na ce summa ma za ya Rasulallah, sai wanne? Kala, sai manzon Allah ya ce summa alqarnu salis, sai kuma ƙarni na uku. Kultu, sai na ce summa ma za ya Rasulallah, sai manzon Allah ya ce summa yakunu qaumun yahlifuna wala yustahlafuna, wasu mutane za su bayyana waɗanda suke rantsuwa ba a nemi su rantse ba. Shi ma hadisin Sa'ad bin Tamimin as-Sakuni isnadinsa yana da kyau, kamar yadda Ibn Hajar ya bayyana a cikin At-Talkhisul Habir, yana hadisi na 2664. So waɗannan hadisai suna da yawa, suna da yawa. In za mu karanta riwayoyin za mu ɗauki lokaci mai tsawo, amma wannan yana tabbatar maka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masahabbai karnoni masu albarka, masu alkhairi. Don haka idan mun dubi ma'anar hadisi, waɗannan hadisai, kamar ta bayanin al'imamun Nawawi, Sharhu Sahihi Muslim, a juz'i na 16 shafin 85, al'imamun Nawawi ya ce wa ƙala gairu wahidin, Malamai da yawa suna cewa alƙarnu kullu tabaqa muqtarinina fi waqtin. Idan aka ce ƙarni, ana nufin mutanen da suka yi lokaci zamani ɗaya. Huwa li ahli mudda bu'itha fiha nabiyyun talat muddatuhu am qasurat. Mutanen da suka yi zamani da annabin Allah, to sai a ce suna ƙarni ɗaya da wannan annabin. Malamai sun yi ta ƙoƙari su kimanta tsawon kowane ƙarni ta bayanin al'imamun Nawawi. Ya ce an samu saɓani ta wannan sashi, saboda shi manzon Allah bai ce ga tsawon ƙarni ba, amma akwai waɗanda sun ƙaddara shi bi 60 min ashir sinin ila 120. Sun makala yake cewa as-sahih, abin da ya fi inganta shine fahimtar da malaman suna suka tsaya mata mafi yawa. Idan aka ce karnin annabi, ana nufin sahabbai. Wasani, idan aka ce karni na biyu, attabi'una, waɗanda suka zo bayan sahabbai. Wasalif, karni na uku, tabi'uhum, su ne waɗanda suka biyo bayan tabi'ai. So kaga kenan sahabbai, tabi'ai da kuma tabi'ut tabi'ina su ne waɗanda annabi ya tabbatar suna da albarka, suna da alkhairi. Shine al-Imam Nawawi ya ce to wannan hadisin mu'jizatul li rasulillah, wannan hadisin mu'jiza ce ga manzon Allah. Wato annabi ya ba da labarin abin da zai faru a bayan ya tafi. Ta ya aka yi ya sani? Saboda Allah ya sanar da shi. Manzon Allah yakan samu ilimi daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka sai annabi ya ce waɗanda suka fi alkhairi su ne mutanen da nake zamani ɗaya da su, sai waɗanda za su zo, sai waɗanda za su zo. Bayan waɗannan lokacin za a samu wasu mutanen banza. So kaga wannan ilimi ne na gaibi. Don haka mu'jiza ce ga manzon Allah, kuma yanda ya faɗa haka ya faru. Al-Imam Nawawi ya ce wa haka za kana, yanda annabi ya faɗa ɗin haka abin ya tabbata. To sannan haka Ibn Hajar shi ma ya faɗa cikin Fathul Bari, yana mujallar na 7 shafi na 6. Alƙarnu alladhi ba'dahum hum tabi'un. Ƙarni na farko shine waɗanda suka yi zamani da annabi. Ƙarni na biyu su ne tabi'ai. Summa alladhina yalunahum wa hum atba'u tabi'in. Waɗanda suka biyo bayan tabi'ai su ne tabi'in tabi'ai. To al-Imam Suyuti da ke shi ma malamin hadisi ne, bayaninsa ya taho cikin Tuhfatul Ahwazi sharhin Sunan Tirmizi, juz'i na 6 shafin 86. Yace wal asahu annahu la yantabitu bi mudda, ba a kimanta karni da yawan da tsawon lokaci ba, illa dai kamar yadda aka ce sahabbai su ne karni na farko, wa karnu tabi'in, sannan kuma karnu atba'i tabi'in, karnin sahabbai, karnin tabi'ai, karnin tabi'in tabi'ai. Amma akwai malaman da suka yi ƙoƙarin su kimanta yawan shekarun, duk da cewa yawan kimanta shekarun bai zo daga bakin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa kanan muddatuhum min al-mab'ath ila akhir man mata min as-sahaba. Suwaye karni ɗaya da manzon Allah? To sai malaman suna suka ce a dubi waɗanda suka yi zamani da annabi, su ne sahabbai. Waye na ƙarshen rasuwa? Sai aka ce to daga hijiran manzon Allah zuwa shekara 120 shine ƙarni guda. Akwai malaman da suke barinsa zuwa daidai shekara 100, saboda lokacin ne aka samu sahabi na ƙarshe wanda ya rasu. Ya ce shekara 120. To shekara 120 daga aiko manzon Allah zuwa shekara 120, wannan shekara 120 ɗin annabi ya ce mai albarka ne, ya fi kowane zamani a tarihin ɗan adam albarka. Haka ya zo cikin hadisan manzon Allah. Ya ce wa karnu tabi'in, karnin tabi'ai kuma fa min mi'ati sanatin, daga shekara 100 daga hijiran annabi ila nahwi 70, zuwa shekara 170. Wa karnu atba'i tabi'in, sai kuma karnin tabi'in tabi'ai min samma, daga shekara ta 170 ila nahwi 20 wa mi'atai, zuwa shekara 220.
Bayan hijirar manzon Allah. To yanda annabi ya faɗa, al'imamu Suyuti ya ce wallahi haka ya tabbata. Sai da aka samu shekara 220, wa fi hadal waqti zaharat bid'a. A wannan lokaci bid'a ta bayyana. A wannan lokaci bid'a ta bayyana zuhuran fashiyan, ba kamar bayyanar da take da ba. Ko kafin lokacin biɗa ta dan fara bayyana, amma ba ta da ƙarfi. Daga wannan lokacin biɗa ta kama yaɗuwa. Wa atlaqat al-mu'tazila alsinataha. A lokacin ne al-mu'tazila, mabiya ɗariƙar al-i'tizal da philosophers, suka dinga shigowa da barna cikin addinin musulunci. Wamtuhina ahlul ilmi. A daidai wannan lokaci ne aka samu jarabawa ga masu riko da sunnar Manzon Allah. Wa tagayyaratil ahwalu tagayyuran shadidan. Al'amura suka canza canzawa mai tsanani. Walam yazal al'amru fi naqsin ila al'ana. Shine al-Imam Suyuti ya ce to tun daga lokacin raguwa ake yi, sunna riƙonta raguwa yake har zuwa yanzu. Kaga kenan ba karuwa ake ba. Shine sai ya ce wa zahara misdaqu qawlihi thumma yafshul kazib. Manzon Allah ya ce bayan karni uku ɗin nan ƙarya za ta yadu. To daga lokacin sai ƙarya ta dinga yaɗuwa. Wannan zaka gani cikin bayanin malamai daban-daban. Akwai al-Usaimin, littafin da ya yi na sharhin Fathul Majid, Alƙaulun Mufid ala Kitab Tauhid, juz'i na 3, shafi na 234. Haka nan Majmu'u Fatawa wa Rasailihi a mujallar na 10, shafi na 345. Al-Usaimin yana cewa in ka dubi bayanin manzon Allah zaka gane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da duk duniya a tarihin ɗan adam babu zamani mai albarka irin zamaninsa, zamaninsa da shi da sahabban shi. Saboda haka yasa ya ce khairun nasi. Idan aka ce khairun nasi, dalilin ala anna qarnahu khairun nasi. Karnin manzon Allah shine mafi alkhairi a tarihin ɗan adam. Fa sahabatuhu, sahabban manzon Allah, afdalu min alhawariyina, sun fi falala, sun fi albarka fiye da almajiran Annabi Isa alaihi salam. Sahabban Annabi Muhammad albarkansu ya fi hawariyawa. Sannan afdalu minan nuqaba'i 70, albarkansu ya fi mutane 70 waɗanda Annabi Musa ya zaɓa, alladhina ikhtarahum Musa, saboda a nemi gafaran Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa hadhihi al-afdaliyya afdaliyya min haythu al-umum. Da aka ce sahabbai sun fi dukkan mutane, ba wai an ɗauki mutum guda ba ne, ana duba ƙarnin gaba ɗayansa ne. La min haythu al-afrad, ba wai ana duba ɗaiɗaikun mutane ba. Fala ya'ni annahu la yujadu fi tabi'i tabi'ina man huwa afdal min at-tabi'in. Ana iya samun mutumin da ya zo cikin tabi'in tabi'ai, amma falalarsa tafi na tabi'i. Ana iya samu a yanzu mai ilimi wanda ya fi wani sahabin manzon Allah. To amma dan ka samu ilimi fiye da sahabi, falalarka har yanzu bata kai nashi ba, saboda wancan albarka da Annabi ya tabbatar na cewar mafi albarka, mafi alkhairin mutane su ne waɗanda ya zamani da su. Wa amma ilmu wal ibada, ya ce amma ta sashin ilimi, ta sashin ibada, faqad yakunu fi man ba'da sahaba man huwa aksaru min ba'dihim ilman wa ibada. Ana iya samun mutum ya zo a bayan sahabban manzon Allah, amma ya fi sahabi ilimi, ya fi sahabi yawan ibada. Wannan ma Annabi ya faɗa da kansa. Tana yiwuwa ka ɗauki ilimi ka kai ma wanda ya fi ka fahimta. Saboda haka sahabbai ana iya samun wani wanda za ka samu daga bayan sahabban an samu wanda ya ilimi fiye da wani sahabi. To tunda Annabi ya ce thumma yaji'u qaumun, wasu mutane za su zo a bayan haka, yadullu ala annahu laysa kullu ashabil qarni ala hadha alwasf. Kaga ya nuna ba duka karnin ba ne lalatattu, wasu ne daga cikin karni na biyar za a fara samun barna a tare da su. Yaji'u ba'da al-quruni al-fadila aqwamun La yu'tamanuna ala shahadatihim wa aymanihim. Bayan waɗancan karnoni masu albarka da a samu wani karni na filfilun gafala. Me ake nufi? Saboda lokaci ne da mutane suka rafkanu game da abin da ya shafi neman rahamar Allah. Don haka idan mutum ya saba ma kansa zama a masallaci bayan magrib zuwa isha, to babu shakka yana tare da albarka mai yawa. To a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo, farafa'a ra'sahu ila sama, sai Annabi ya daga kansa ya kalli sama. Wa kana kasiran mimma yarfa'u ra'sahu ila sama. Abu Musa ya ce Annabi sau da yawa in dare yayi yakan daga idonsa ya kalli sama. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kalli sama ɗin nan ya ga taurari, sai ya ce annujumu amanatul lis-sama, taurari su ne amanar sama. Fa'iza zahabatin nujum, idan taurarin nan suka tafi, atas sama ma tu'ad, alkawarin da aka yi sama to zai zo. Muddin za ka daga idonka ka kalli sama ka ga tauraro, to duniya ba ta kare ba, domin taurari su ne amanar sama, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da zaran taurari sun kau, to babu shakka tashin kiyama ya zo. To sai manzon Allah ya ce wa ana amanatul li ashabi, kuma ni ne amana ga sahabbaina. Wato Annabi yana nufin muddin ina da rai babu saɓani a tsakanin sahabbai. Saboda haka Annabi shine amanar sahabbai. Fa idza zahabtu ata ashabi ma yu'adun, da zaran na tafi to alkawarin da Allah ya yi akan sahabbai sai ya tabbata. Saboda haka saɓani zai shigo. To tunda manzon Allah ba shi da rai, babu mai iya kawar da wannan saɓani. Sai manzon Allah ya ce wa ashabi amanatu li ummati, su kuma sahabbaina su ne amana ga al'ummata. Saboda in dai sahabi yana da rai, bid'a ba za ta bayyana ba. Da ka faɗi abu sai ce a'a, na yi rayuwa da manzon Allah, ba haka ya koya mana ba, kaga dole ka bar shi. Saboda haka manzon Allah ya ce sahabbaina su ne amanar addini ga al'ummata. Fa idza zahaba ashabi, idan sahabbaina sun tafi, ata ummati ma tu'adun, to abin da aka yi alkawarin sa ga al'umma ta fa zai tabbata, zai zo. Hadisin yana Sahihu Muslim, yana babu bayani anna baqa annabi amanu li ashabihi. Wannan shi yake nuna albarkan sahabban Annabi Muhammad. Babu shakka sahabbai suna da albarka. Kasancewar sahabbai amana ce ga al'umma, ma'anarta min zuhuril bid'a wal hawadis. Wannan ya zo ta bayanin al-Imam Nawawi. Babu bid'ar da ta bayyana sahabbai na da rai, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, saboda maganar manzon Allah. Sahabbai amana ce na addini, matuƙar suna nan to ba zai yiwu ba. Wartidad man tadda min al-arabi wa ikhtilaf al-qulub wa nahwi dhalika mimma anzara bihi sariha wa tulu'i qarni shaitan wa zuhur ar-rum wa ghayrihim alayhi. Abin da ya faru, sahabbai suka tashi wajen yaƙi da ƙoƙarin yaɗa addinin Allah da magance fitintunu waɗanda suka yi ta aukuwa a wancan lokaci. Domin haka ba a samu bayyanar bid'a ba a lokacin da sahabbai suke dare. To bayan sahabbai sun tafi fa, bayan sahabbai sun tafi, su ne amana ga al'ummar Annabi Muhammad. Sun riga sun tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce karnin guda huɗu ne masu albarka, waɗanda za su biyo bayan waɗannan su ma suna da albarka, waɗanda za su biyo bayan waɗancan su ma suna da albarka. To ba a yi rubutu game da sunna ba sai a lokacin da bid'an nan ta fara bayyana. Sai da bid'a ta fara bayyana, waɗannan karnoni masu albarka sun ƙare, kamar yadda manzon Allah ya faɗa. A zamaninsa ba yadda za a yi bid'a ta bayyana ta yi tasiri, ko ta bayyana ba ta tasiri. Zamanin sahabbai ba zai yiwu ba, zamanin tabi'ai ba zai yiwu ba, sai da waɗannan karnoni guda uku masu albarka suka wuce. To daga lokacin bid'a ta bayyana, bid'a na bayyana, sai malamai suka ce kai, lokaci yayi da za mu rubutu, mu rubuta littafai, mu yi wa mutane bayani akan sunnar Manzon Allah. Amma a wancan lokaci ba ma buƙatar littafi, Babu ma buƙatar littafi, saboda sunnar ita ce rayuwar. Don haka in ka dubi shugabancin Sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Ali, Allah ya kara musu yarda, ba su da wani abin da suke hukunci da shi in banda alkitabu wa sunna. Daga Alƙur'ani sai sunnar Manzon Allah. Don haka ba buƙatar ma a rubuta littafi, saboda sunnar a fili take, kuma babu ma bid'ar, in ma ta bayyana ba za ta yi tasiri ba. To shi yasa Annabi ya ce suna da albarka, kamar yadda Ibn Taymiyya ya faɗa a cikin Majmu'u Fatawa, mujallal na 4, shafi na 22. Kanat al bid'a fil quruni salasa al fadila maqmu'a. A waɗancan karnoni guda uku ɗin, idan bid'a ta bayyana, to wannan bid'ar gaba ɗayanta wato tumbu, domin sunnar ita ce ke shari'a, sunnar ita ce ke shari'a a rayuwar mutane. Don haka bid'a ba ta samu kafa ba. Amma bayan waɗannan karnoni masu albarka sun wuce, sai bid'a ta samu ƙarfi, kamar yadda manzon Allah ya ba da labari. Don haka malamai suka yi ta rubutawa. Wani malamin zaka ga ya sa Kitabul Ibana, wani ya rubuta suna Kitabul Shari'a, amma akasarin malamai sun rubuta Kitabus Sunna, Kitabus Sunna. Shine sai Ibn Taymiyya ya ce fa sunnatu ka shari'a. In ka dubi duk littafan da suka rubuta, da Kitabus Sunna da Kitabul Shari'a, duk ma'anar ɗaya ce. Me ma'anar shari'a da kuma sunna? Ma sannahu rasulu wa ma shara'ahu. Abinda Annabi ya sunnanta shine sunna, abin da Annabi ya shar'anta shine shari'a. Ai kaga duk ɗaya ne. Faqad yuradu bihi ma sannahu wa shara'ahu min al-aqaid. Saboda haka ana nufin aqidu da Annabi ya zo da su da kanshi. Wa qad yuradu bihi ma sannahu wa shara'ahu min al-amal. Sannan ana nufin aikin da Annabi ya karantar da mu muyi. Wa qad yuradu bihi kilahuma. Fa lafdhu sunna yaqau ala ma'ani. Kalma ta sunna tana auka mu ma'ana mai yawa. Ana iya kiran shari'a da ma'anar sunna. Saboda haka yasa malaman da suka yi ta rubutu, kowane malami zaka ga yana ƙoƙari ya rubuta littafin sunna, yayi bayanin sunnar Manzon Allah a ciki. To daga nan za mu fara karatu. Mu ci gaba. Ya ce fa kullu ha'ula'i, duka waɗannan malamai, surajuddini, su ne fitilun addini. Waɗannan malamai na farko su ne fitilun addini. Wa a'immati sunna, kuma su ne shugabannin sunna. Wa ulul amri min ulama'i, su ne shugabanni. In ana batun malamai, suwaye shugabanni a malamai? Sai a ce ma malaman farko. In kana ji ana maganan salaf, to waɗannan su ne salaf, waɗanda suka zo bayan atba'u tabi'in. Waɗannan su ne salaf, su ne shugabannin malamai. Don duk wani malami in dai yana karantar da sunnar Manzon Allah, to dole sai sun samu rabo a jikinsa. Dole sai ka karanta littafin su kafin nan ka samu ilimi. Faqad ijtama'u, ya ce waɗannan malamai sun haɗu, fahimtar su ta haɗu ala jumlati hadha al-fasl min as-sunna, akan tarin bayanin da ya zo a wannan babi. Duk wani bayani da ya zo a wannan babi game da sunna, waɗannan malamai sun yarda da shi. Wa ja'aluha fi kutubi sunna, suka dinga rubutawa a cikin littafai da suka kira su littafan sunna. Wa yashhadu li hadha al-fasli, abin da ke zama shaida game da wannan babi, al-majmu'u min as-sunna, shine tarin, haka ne ko? Tarin bayani da aka samu na littafan sunna, kutubul a'imma, littafai ne na malaman shugabanni. Aka yi ta rubuta littafi akan sunna, sunna, sunna. Kuma idan ka buɗe kowane littafi sai ka ga ya ɗauki irin abin da wancan littafin ya ɗauka. Idan wannan malamin ya ce kaza bid'a ne, wancan malamin shi ma a nashi littafin sai ya ce kaza bid'a ne. Wato malamai a wannan lokaci sai zama kamar sun haɗa baki su rubuta littafai, kowa ya rubuta littafi ya kira kitabu sunna, kuma kowa ya yi bayanin aƙidar ƙwarai a littafin. Sai suka dinga rubutawa. Saboda haka yasa nan da nan saƙo ya isa sassan duniya. Sai ce fa'awwalu zalika, littafin farko da aka rubuta shine kitabu sunna an Abdullahi bin Ahmad bin Hanbali.
Wanda Abdullahi yaron al-Imam Ahmad bin Hanbal shi ya rubuta, shine Kitabu Sunna. Ya ce wa Kitabu Sunna, sannan akwai Kitabu Sunna kuma li Abi Mas'udin, akwai Kitabu Sunna na Abu Mas'ud, bai kira ainihin lakabinsa ba. Idan aka ce Abu Mas'ud, ana nufin Al-Husayn bin Mas'ud al-Baghawi. Al-Imam al-Baghawi shine yake nufi da Abu Mas'ud. Al-Imam al-Baghawi shekararsa 927 rabuwansa da duniya. Shi kuma nashi littafin bai kira shi Kitabu Sunna ba, sai ya kira shi Sharhu Sunna. Sharhu Sunna kuma littafin yana nan ana samunsa. Al-Imam al-Baghawi ta inda ya bambanta da sauran malamai, da ya rubuta nashi littafin Sharhu Sunna, sai ya rubuta shi a tsarin hadisai, ya ruwaito su kuma a babuka wanda da isnadinsa ne, isnadinsa ya kawo hadisai mai isnadinsa, ya tsara su a babuka babuka, su bayyana man akhrajaha, sannan ya yi bayanin takhrijin kowane hadisi. Saboda kai sa littafin Sharhu Sunna kana iya ajiye shi a matsayin littafin fikihu, kana iya ajiye shi a matsayin littafin aqida. Saboda haka maimakon ya kira shi Kitabu Sunna, sai ya ce mai Sharhu Sunna. Sharhu Sunna sai ya zama ya karɓu a duniya kware kuwa. Mu ci gaba. Ya ce wa Abi Zur'a, sannan akwai Abu Zur'atu Razi. Abu Zur'atu Razi al-Imam, ana ce masa Sayyidul Huffazi. A wancan lokaci ba mahaddacin hadisan manzon Allah kamar shi. Mahaddacin hadisan manzon Allah kamar Abu Zur'atar Razi abu ne mai wahalan gaske a wancan zamani. Sunan shi Ubaidullah bin Abdulkarim, shekararsa 1179 rabuwansa da duniya. Dama su biyu suka yi tashe, da Abu Zur'atar Razi da Abu Hatim, shi ma kuma Ar-Razi, Abu Hatimin Razi. Saboda haka sai ya kawo su a haɗe, ya ce wa Abi Zur'ata wa Abi Hatimin. Ga Abu Zur'atar Razi, sannan kuma akwai Abu Hatimin Razi. Abu Hatimin Razi shine Muhammad bin Idris Ar-Razi, shekararsa 1166 rabonsa da duniya. Shi ma Allah maɗaukaki ya ba shi ƙwarewa ta wajen sanin isnadin hadisi. Zamani ɗaya da al-Imamul Bukhari, Abu Hatimin Razi da al-Imamul Bukhari zamaninsu guda, amma al-Imamul Bukhari ya riga shi mutuwa da shekara 20. Saboda haka shi bayan rasuwar al-Imamul Bukhari ya samu shekaru 20 kafin Allah ya karɓi ransa. Yana da littafi, shine Kitabu Bu'afa wal Kazzabin wal Maturukin. Waɗannan malamai bayan sun rubuta littafan sunna, sai suka rubuta littafin maƙaryata saboda kariya ga sunnar manzon Allah. Saboda haka tunda annabi ya ce bayan ƙarni hudun nan maƙaryata za su bayyana, suka ce to muna jira. Saboda haka suka ɗauki takarda da alƙalami, duk wani malami da ya ba da hadisin ƙarya to sai sun bi tarihinsa, an rubuta sunan shi da garin shi da ƙabilarsa da kamannin shi da iya hadisin da ya ruwaito, saboda gaba in ka ji hadisi da sunan shi karka ɗauka na ƙarya ne. Ka duba aikin da suka yi sunnar manzon Allah. Saboda haka in ana magana bu'afa'ur rijal, waɗanda suka rubuta sunayen maƙaryata waɗanda aka fara samu a bayan tafiyar manzon Allah, to su ne Abu Zur'atar Razi da Abu Hatimin Razi. Kuma Abu Hatimin Razi yana da ɗa, shi Abu Hatim, ɗansa shi ma sai Allah ya mishi albarka. Ɗansa shi ma sai Allah maɗaukake masa albarka, ana kiransa al-Imam Abu Muhammad Abdurrahman Ibnu Abi Hatim, Ibnu Abi Hatimin Razi. Shi kuma sai ya rubuta Aljarahu wa Ta'dil. Aljarahu wa Ta'dil yana nan har yanzu. Ka duba littafin, in ka dubi littafin ka san maza sun yi aiki. An samu mutane da suka yi hidima ga sunnar manzon Allah, sun rubuta sunayen makaryata. Saboda haka yasa kake ji ana cewa hadisi bai inganta ba, saboda waɗancan malamai sun riga sun rubuta duk makaryata. Idan aka samu sunan mutum ɗaya a cikin isnadi to ba za a ɗauki hadisin ba, sai dafa idan hadisin ya samu wata hanya. Shi yaron Abu Hatim, Abu Hatimin Razi, kaga shi Abu Hatimin Razi ana ce masa Muhammad bin Idris, ɗansa kuma Abdurrahman bin Abi Hatim, ɗansa Shekararsa 1117 rabuwansa da duniya a yau. Allah maɗaukake musu rahama. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Alhamdulillah. Ya ci gaba da bayanin waɗannan malamai, ya ce wa kitabu sunna li Abdullahi bin Muhammad bin Nu'man. Kuma akwai kitabu sunna har yanzu na wani malami wanda ake kiransa Abdullahi bin Muhammad bin Nu'man. Wannan malamin ya fi shahara da Abu Shaikhi. Za ka ji ana cewa ƙala Abu Shaikhi. In ka ji an ce Abu Shaikhi, shine wannan malami. Malamin hadisi ne, ya karantar da Ibn Manda da Ibn Mardawai, wasu manyan malaman hadisi. Shekararsa 1074 rabuwansa da duniya. Shi ma yana da dashi littafi Kitabu Sunna. Ya ce wa Kitabu Sunna, har yanzu kuma akwai wani littafin Kitabu Sunna na Abu Abdullah, Abu Li Abi Abdullah Muhammad bin Yusuf Albanna As-Sufi, shekararsa 1073 rabuwansa da duniya. Shi kuma sai ya ce rahimahumullahu ajma'in, Allah maɗaukake musu rahama baki ɗaya. Duk da haka bai gama ba, ya ce summa kutubu sunna, summa kutubu sunan lil akhiri lil mutaakhirin. Sannan aka samu har yanzu dai kuma waɗancan malaman farko ne, malaman da suka zo bayansu su ne mutaakhirin. Malaman da suka zo bayansu su ma sun yi ta rubuta littafai, suna musu sunaye Kitabu Sunna. Mithlu Abi Ahmad al-Assal, ya ce misalin su akwai Abu Ahmad al-Assal al-Asbahani, shekararsa 1094 rabuwansa da duniya. Wa Abi Ishaq bin Hamza at-Tabarani, sannan akwai Abu Ishaq Ibrahim bin Hamza, ya ce sannan akwai al-Imam Tabarani. Al-Imam Tabarani babban malamin hadisi ne, shekararsa 1090 rabuwansa da duniya. Allah madaukake musu rahama. Ya ce wa Abu Shaykh, ya sake maimaita Abu Shaykh, wancan malamin da ya kawo shi, Abdullahi bin Muhammad al-Asbahani, wa gairihim, da wasunsu, ba su kenan ba in ji shi, mimman allafu kutubas sunna, waɗanda sun rubuta littafai, kowane littafi an masa suna littafin sunna. Kaga kenan shi da kansa ya faɗi cewa akwai malaman da sun rubuta kutubus sunna amma bai kawo sunayensu ba. Ba shakka akwai daga cikin malaman da bai kira sunayensu ba kuma manya ne. Akwai al-Imam Ismail bin Yahya al-Muzani, al-Imam al-Muzani, almajirin al-Imam Shafi'i. Al-Imam al-Muzani, almajirin al-Imam Shafi'i, shi ya wanke gawar al-Imam Shafi'i, Allah ya mishi rahama. Shekararsa 1179 rabuwansa da duniya. Yana da risala da ya rubuta suna Sharhu Sunna. Wannan risala ce ya rubuta, kuma cikin ikon Allah wannan risala tana nan har yanzu. Akwai wani malami da ake kiransa Sheikh Khalid bin Mahmud Al-Juhani wanda ya yi mata tahqiq, yake kiran risalar da suna Tamamul Minna ala Sharhi Sunna. Sunan littafin kenan a yanzu. Wannan littafin na al-Imam al-Muzani yana nan. Al-Imam al-Muzani babban almajirin al-Imam Shafi'i, Allah ya mishi rahama. To sannan akwai daga cikin malaman da bai kira sunansu ba, akwai al-Imam Ahmad bin Amr bin Abi Asim, ya fi shahara da Ibnu Abi Asim, shekararsa 1156 rabuwansa da duniya. Ibnu Abi Asim yana da Kitabu Sunna. Kitabu Sunna, littafinsa Kitabu Sunna ya samu karbuwa. Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya masa takhriji da kuma tahqiqi. Saboda haka littafin na nan dan ƙarami, zaka ga an hada shi wasu wani kwafi din zaka ga an hada da Zilalul Janna, za ga an hada shi da Zilalul Janna. Wani littafin kuma zaka ga ainihin ya taho da sunansa kadai, Kitabu Sunna na Ibnu Abi Asim. To sannan akwai al-Imam Abu Ishaq Ibrahim bin Ahmad al-Marwazi, shi ma yana da nashi Kitabu Sunna, shekararsa 1103 rabuwansa da duniya.
Al-imam al-Marwazi wani babban malami ne, ya rubuta littafi Kitabu Sunna. Al-imam Zahabi ya ba da tarihinsa a littafin Siyaru a Alamin Nubala, mujalla na 15, shafin 429. Mutumin Misira ne. Ranar da ya gama rubuta littafin Kitabu Sunna, shi wannan malamin da ya rubuta nashi littafin Kitabu Sunna, aka yi sanarwa a Misira, aka yi sanarwa malam ya yi littafi za a karanta wa mutane. Hadarahu alafun, mutanen da suka haɗu dubun dubata saboda su ji littafin da al'imamul Marwazi ya rubuta. To haɗuwar mutanen nan dubun dubata za a saurari littafin al'imamul Marwazi, sai fitina ta tashi. Me dalilin fitinar? Saboda akwai shi shugaban Misar a wani lokacin ana ce masa Kafur, shi kuma yana aƙidar al-Mu'tazila ne, yana aƙidar al-Mu'tazila. Me aƙidar al-Mu'tazila? Ba su yadda Allah ya tabbata a saman al'arshi ba, wannan aƙida ta al-Mu'tazila. Shi kuma al-Imam Marwazi ya rubuta littafi, sunan littafinsa Kitabu Sunna, ya tabbatar da Ar-Rahmanu alal arshistawa, ya kawo hujjoji ta hadisan manzon Allah da ayoyin Alƙur'ani, ya sanar da cewa za a karanta littafi, sai mutane dubun dubata suka haɗu. To mai mulki kuma ba aƙidarsa ba ne, saboda haka mai mulki sai ya ce a nemo malam. Da aka samu, aka nemi malam, al'imam Marwazi ya ɓuya. Duk da haka sai da aka same shi. Sun ma'udkhila ila Kafur faƙala, ya ce masa, na ji ka rubuta littafi, amma arsaltu ilaika Allah tushir hadha kitab, na ji ka rubuta littafi, to ka ɓoye littafin, in ji mai mulkin. Fala tazharhu, kar ka yadda ka bayyana wannan littafin. Abin da zai gwada maka malaman sunna a wannan lokaci sun fuskanci barazana a rayuwarsu. Masu mulkin ba sa aƙidar sunna, saboda haka suna ta yaɗa barna. Shi yasa malaman sunna suka yi ta rubuta littafai suna kiransu Kutubus Sunna, dan dai su yaɗa wannan sunnar ta manzon Allah, ko da ko masu mulkin ba su ba. Fa ankaratul Mu'tazila. Sannan daga cikin mutanen da shi malamin nan bai kawo su ba akwai al-Imam al-Hasan bin Ali al-Barbahari al-Baghdadi, shekararsa 1114 rabuwansa da duniya. Shi ma yana da nashi littafi, maimakon ya kira shi Kitabu Sunna sai ya kira shi Sharhu Sunna, kamar al-Imam al-Baghawi yanda ya kira nashi littafin Sharhu Sunna. Zaka ga wasu malamai suna kiran littafansu Sharhu Sunna, wani kuma ya kira nashi Kitabu Sunna, wani ya kira littafin Kitabu Shari'a, wani ya kira Kitabul Ibana. Allah ya musu rahama. Babu shakka waɗannan malamai sun yi hidima ga sunnar manzon Allah. Mu ci gaba. Ya ce fajta ma'a ha'ula'i kulluhum, waɗannan malamai da muka ƙirga su karkab sai fahimtar su ta haɗu ala ithbati hadha fasli, akan tabbatar da wannan bayanai da suka zo a wannan babin mina sunnati, cewa yana daga sunna. Kuma duk malaman nan da muka ƙirga, ya ce wa hijirani ahlil bid'ati wa dalala, duk malaman nan da muka ƙirga in ka duba littafansu zaka ga sun ce a ƙaurace wa mai bid'a, a ƙaurace ma mutumin da ya bar tafarkin manzon Allah. Wal inkari ala ashabil kalam, sannan a yi inkari ga mutanen da suke musanta ilimin gaibi, su ne ashabul kalam, waɗanda ba su yarda da al'amarin gaibi ba, philosophers. Wal qiyas, da kuma inkari akan qiyasi, a daina kwatance game da al'amarin addini. Wal jidal, da jayayya. Wa anna sunnata hiya ittiba'ul athari wal hadisi. Me ake nufi da sunna? Duk malaman nan sun ce sunna ita ce ka bi gurbin sahabban manzon Allah, ka yi aiki da hadisan Annabi Muhammad, shine ittiba'ul asari wal hadis. Ka bi gurbin sahabban Annabi sannan ka yi aiki da hadisin manzon Allah. Wassalama, da kuɓuta, wa taslim, da miƙa rayuwarka ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ba ka da wani zaɓi face ka bi ka yi biyayya. Wal imanu bi sifatillahi azza wa jalla, Da imani game da siffofin Allah mabuwayi mai ɗaukaka, min gairi tashbihin, ba tare da an kamanta Allah ba, wala tamsilin, ba a kuma kwatanta shi ba, ba a yi misalin shi ba, wala ta'atilin, kuma ba a musanta wata siffar Allah ba, wala ta'awilin, ba a yi ƙoƙarin canza ma'ana, shine ta'awili, na wata siffa ta Allah ba. Fa jami'u ma warada min al-ahadith fi sifati, duk hadisai da suka zo suna magana game da siffofin Allah, to Ahlus sunna suna tabbatar da shi. Sai ya ce mislu, kamar misali hadisin da ya zo, anna Allah azza wa jalla khalaqa adama ala suratihi. Allah ya halicci annabi Adam akan surarsa. Allah ya halicci annabi Adam akan surarsa. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, babu khalqi Adam salawatullahi alaihi wa zurriyatihi. Yana Sahihu Muslim, babu yadkhulul jannata aqwamun afidatuhum mislu afidati tayr, hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khalaqallahu azza wa jalla Adama ala suratihi. Allah ya halicci annabi Adam akan surarsa. Allah ya halicci annabi Adam akan surarsa. Saboda haka abin da yake tabbatar mana shine ka gaskanta abin da manzon Allah ya faɗa. Idan annabi ya faɗi magana, to wajibi ne ka gaskanta abin da manzon Allah ya faɗa kenan. Allah ya halicci annabi Adam akan surarsa, wa tuluhu 60 zira'an, tsawon annabi Adam zira'i 60. A lokacin da Allah ya halicce shi zira'i 60. Shine Ibn Hajar yana sharhin wannan hadisin ya ce ai anna kulla qarnin yakunu nash'atuhu fi tuli aksar min al-qarni alladhi qablahu. Asali lokacin halittar annabi Adam tsawonsa ya kai zira'i 60, amma daga lokacin fa sai aka ringa raguwa. Domin a ƙarshen hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falam yazalil khalqu yanqusu ba'dahu hatta al'ana. Tun daga wannan lokaci sai Allah yana rage tsawon mutane, yana ragewa, yana ragewa har zuwa yanzu. To babu shakka hadisin nan ya samu fahimta kashi biyu ne. Ahlus sunna suna da fahimta kashi biyu a kansa. Fahimta ta farko, wanda bayaninsa ya zo cikin Tarhu Tasrib, littafin Zainuddin Abdurrahim al-Iraqi, ana ce masa Hafizul Iraqi, shekararsa 637 rabonsa da duniya. Tarhu Tasrib littafin hadisi ne muhimmi, yakan warware mushkiloli masu yawa. A mujallar na 4 shafin 94 ya ce annabi ya ce Allah ya halicci annabi Adam akan surarsa. Surarsa. Allah ya halicci annabi Adam akan suran wa? Suran wa kenan? Suran Allah ko suran shi annabi Adam? To kaga inda mushkilar take kenan. Allah ya halicci annabi Adam akan surarsa. Shine Al-Hafiz al-Iraqi ya ce to da farko in ka koma ga larabci, ad-damiru fihi a'idun ila aqrabi mazkurin, ai lamiri yana komawa ga wanda aka ambata na ƙarshe ne. Khalaqallahu Adama, kaga Adam shine a ƙarshe, ala suratihi, lamirin hi zai koma ga Adam ba Allah ba. To da ya faɗi wannan sai ce wa huwa Adam alaihi salam. Kaga kenan Allah ya halicci annabi Adam akan surar annabi Adam. To zaka ce a ya magana za ta yi ma'ana? Ya ce babu shakka haka ne. Wa hadha huwa al-asl fi awdi ad-dama'ir. Ma'ana zalika anna Allah awjadahu ala al-hay'a allati khalaqahu alaiha. Wato da Allah ya nufin zai halicci annabi Adam, halittar an yi ta ne kai tsaye akan surar annabi Adam da Allah ya yi nufin ya halitta. Kai tsaye aka halicci annabi Adam. Kaga kenan annabi ya ƙaryata maganar turawa, maganar malaman kimiyya waɗanda ke cewa asalin ɗan adam biri ne. A'ala, Allah ya halicci annabi Adam akan surar annabi Adam. Wato da Allah ya tashi halittar annabi Adam sai halicce shi akan surar da ya nufi. Lam yantaqil fi nash'ati ahwalan. Annabi Adam bai samu canjin halitta ba. Kaga mu muna da canjin halitta. Ta yaya? Asalinka maniyi ya shiga mahaifa, ya canza ya koma tsokan nama, yana ta canzawa har dai aka haife ka.
To annabi Adam babu haka. Kai tsaye Allah ya yi shi mutum ba tare da ya samu canjin halitta ba. Yukhlaqu ahaduhum sagira, kaga kamar mu bayan ma ka fito an haife ka, da ka fito aka haife ka din ma baka gama ba, za a haife ka ne kana dan jinjiri ko haƙora baka da shi, daga baya haƙoran za su fito, kana rarrafe har a koma ka kama tafiya. Fayakburu wa da'ifan fayaqwa, da baka da girma kana girma, da baka da ƙarfi kana samun ƙarfi, wa yashtaddu. To ba haka annabi Adam yake ba, bal khalaqahu rajulan kamilan sawiyan qawiyya. Allah da ya tashi halittar annabi Adam sai ya halicce shi gaba ɗaya a take a lokaci ɗaya. Wannan babu shakka hujja ce mai ƙarfi da malaman suna suke kafawa akan cewa ɗan Adam bai taɓa zama wata halitta ba. Asalin mutum mutum ne kawai, babu wani biri da ya canza ya koma mutum, wannan shirme ne. Don haka wato idean da suke kawa na evolution, wannan bai dace a nan gefen ba. Akwai sashin evolution wanda musulunci ya gaskanta, shine wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da farko, yana magana akan annabi Adam, ya ce Allah ya halicce shi zira'i 60. Kaga asalin halittarsa zira'i 60. Sai manzon Allah ya ce to daga lokacin sai ana ta raguwa. Ai evolution kenan, mutane na raguwa. Saboda haka zaka ji an ce malaman kimiyya sun gano muƙamuƙin wani mutum da ya yi zamani shekara miliyan kaza da ya wuce, mutumin irin muƙamuƙin bai yi kama da na mutanen yanzu ba. Wannan ba abin mamaki ba ne. Manzon Allah ya ce ai asalin annabi Adam tsawonsa ya kai zira'i 60, amma sai Allah yana ta ragewa, yana ta ragewa, har dai mutane suka zo daidai tsawon da suke a yau. Hadisi ne muttafaqun alai. So wannan shine evolution wanda musulunci ya tabbatar da shi. Amma a ce asalin mutum daga biri, wannan babu shi. To sai ma'ana ta biyu, ma'ana ta biyu wanda Bin Baz ya yi magana kanta a cikin Majmu'u Fatawa wa Maqalatihi, yana mujallar na 4 shafi na 226, saboda hadisin ya zo da lafuzza daban-daban. Daga cikin lafazin da hadisin ya zo da shi akwai inda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza daraba ahadukum falyattaqil wajha, idan za ka yi duka to ka nisanci fuska. Mari musamman ga ɗan adam haramun ne. Dukar fuskan mutum ba ƙaramin laifi ba ne. Manzon Allah da kansa ya tsawatar mana, ba ma ɗan adam ba, dukan fuskar kowace dabba haramun ne. To sai manzon Allah ya ce idza daraba ahadukum falyattaqil wajha, idan wani ku zai yi duka ya kiyaye fuska. Fa inna Allah khalaqa adama ala suratihi, saboda Allah ya halicci annabi Adam akan surarsa. To anan sai hadisin ya dan rikitar, sai aka samu malamai da suke gani kai wannan sura ana nufin ta Allah ce fa ba ta annabi Adam ba. To anan din ma har yanzu dai ba wai ana nufin surar annabi Adam tana kama da suran Allah ba. Ai Allah maɗaukaki ya riga ya gaya mana laisa kamislihi shay'un. Akwai riwayar da ta zo ma Allah ya halicci annabi Adam ala suratir rahmani. To kaga wannan ya yanke gardama. Allah ya halicci annabi Adam akan suran mai rahama. Kai tsaye ana tabbatar da Allah ya halicci annabi Adam akan surarsa shi kansa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya za mu fahimci wannan? Gashi Allah ya ce laysa kamislihi shay'un, hadisin ya inganta. Shine malamin ya ce inna Allah, ai in ka dubi duk halittun da ke duniya kaf, wace halitta ce take da siffofin Allah sai ɗan adam? Me yasa? Khalaqa adama sami'an basira. Allah ya halicci annabi Adam mai ji mai gani, mutakalliman idza sha'a, yana magana idan ya ga dama. Ai waɗannan siffofin Allah ne. Allah Tabaraka wa ta'ala as-sami'u ne, al-basiru, al-mutakallimu. Kaga kenan idan aka ce an halicci annabi Adam akan suran Allah, ana nufin Allah ya halicci annabi Adam sai ya bashi wasu siffofi irin nashi. Saboda haka ɗan adam yana ji, ɗan adam yana gani, ɗan adam yana magana. Sai ce wa innamal ma'ana annahu sami'un basirun mutakallimun idza sha'a wa mata sha'a. Wa hakaza khalaqa Allahu Adama sami'an basira. Yanda Allah ya kasance mai ji, mai gani, mai magana, sai halicci ɗan adam mai ji, mai gani, mai magana.
Kaga kenan idan aka ce an halicci dan adam akan suran Allah, wannan ma'anar ta fito a fili. Sai ce amma abinda zaka lura, lakin laisa sami'u kasami'i. Idan aka ce Allah mai ji, bai yi kama da ɗan adam mai ji ba. Wa laisa albasaru kalbasari. Idan aka ce Allah mai gani, ganin Allah bai yi kama da na ɗan adam ba. Wa laisa almutakallimu kalmutakallimi, balillahu sifatuhu jalla wa ala allati taliqu bi jalalihi wa azamatihi. Allah mai ji ne, wani irin ji wanda ya dace da shi, ba irin na ɗan adam ba ne. Walil abdi sifatuhu allati taliqu bihi. Bawa yana da nashi siffofi waɗanda sun dace da shi. Saboda haka in ka dubi suratu Shura aya ta 11, laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Babu abin da ke kama da Allah. Idan aka ce Allah mai ji ne, Allah mai gani ne, to shi ma ɗan adam Allah ya halicce shi mai ji mai gani. Karka daidaita jin Allah da jin ɗan adam, ba ɗaya ba ne. Jin Allah daban ne da jin ɗan adam. Saboda haka a nan kaga fassara biyu ɗin duka sun dace a fahimtar malaman sunna. Ko dai fassara ta farko, gaba ɗaya lamirin ma kar ka mai da ita ga Allah subhanahu wa ta'ala, ka ajiye lamirin ga shi annabi Adam alaihi salam, ko kuwa Allah Maɗaukaki ya halicci annabi Adam akan surarsa, wato ya ba shi siffofi irin nashi, amma dai ba daidai suke ba. Mu ci gaba da karanta. Sai ya ce wa yadullahi ala ra'asil mu'azzinin. Akwai hadisin da ya zo hannun Allah yana kan ladanai. Idan ladani yana kiran sallah, to akwai hannun Allah a kan shi. Wannan ya zo ta hadisin Anas bin Malik, amma hadisin bai inganta ba. Yana Silsilatu Da'ifa, hadisi na 537. Sai ya ce wa qulubul ibadi min baina usbu'aini, zukatan 'yan adam suna tsakanin yatsu biyu, min asabi'ir rahmani, daga cikin yatsun mai rahama. Wannan babu shakka hadisi ya inganta, yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 392, ya zo ta riwayar Aisha da kuma Anas bin Malik, Allah ya kara musu yarda. Ya wato zukatan 'yan adam gaba ɗaya suna tsakanin yatsu biyu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna Allah azza wa jalla, kuma Allah mabuwayi mai ɗaukaka, ya da'u samawati ala isba'in, zai ɗora sammai akan yatsa ɗaya, wal aradina ala isba'in, ya ɗora ƙasashe akan yatsa ɗaya. Wasa'iru ahadith sifati, da kuma duk sauran hadisai da suke zo da bayanin wannan siffa. Wato idan ka ji an ce Allah zai ɗora sammai akan yatsa ɗaya, ya ɗora ƙasai akan yatsa ɗaya, wanda mun karanta a baya, kar ka ƙaryata, ka gaskanta maganar manzon Allah, ka bar ma Allah sanin haƙiƙanin yanda al'amari zai kasance. Wato duk sa'ilin da aka samu wani hadisi game da siffofin Allah, to ka gaskanta wannan hadisi. Fama sahha min ahadith sifati, duk wani hadisi da ya zo da siffofin Allah, idan ya inganta an rasulillah, idan ya inganta daga manzon Allah, ijtama al-a'immatu, ya zamanto malaman sunna fahimtar su ta haɗu ala tafsiriha, wajen fassara wannan, wa qira'ataha, ko ala anna tafsiraha qira'ataha. Malaman sunna gaba ɗaya fahimtar su ta haɗu akan cewa karantawan shine fassara. Kar ka fassara, ka karanta ka wuce, kar ka fassara. Idan aka ce a ranar tashin kiyama Allah zai ɗora sammai akan yatsa ɗaya, to wani bayani za ka yi? Babu wanda ya san yatsar Allah sai shi Allah. Sai ka gaskanta cewar Allah zai ɗora sammai akan yatsa ɗaya, sai ka ce laisa ka mislihi shay'un, sai ka wuce kawai. Saboda haka fassaran shine karantawan. Qalu, malaman suna cewa amirruha kama ja'at, amirruha kama ja'at, wato ku gudanar da su kamar yadda suka zo, ka karanta kamar yadda ya zo sai ka wuce. Wa ma zakara Allah fil Qur'an, abinda Allah ya ambata a cikin Alqur'ani, misal qawlihi azza wa jalla, kamar misali yanda ya taho a suratul Baqara, hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullah, akwai abin da suke jira face Allah ya zo musu, Fi zulalin, a cikin wasu gajimare, a cikin wani inuwoyi, minal gamami, na gajimare. To kaga nan ba wata bayani da zaka yi, yanda Allah ya faɗa haka zaka bar magana. Wa qawluhu azza wa jalla, ga kuma inda Allah madaukake ce wa ja'a rabbuka, mahaliccinka zai zo a filin hisabi, wal malaku saffan saffa, alhali mala'iku sun yi sahu sahu. Allah zai zo, haka ya faɗa, ba za ka canza ba. Allah zai zo filin hisabi, mala'iku sun yi sahu sahu. Wannan sai ka bar ma Allah sani. Ya ce kullu zalika, duka waɗannan maganganu, bila kaifa, kar ka wato kar ka kamanta, shine kaifiya, wala ta'wila, kuma kar ka fassara. Nu'minu biha, muna imani da su, imana ahli salamati, imani mutane masu kuɓuta, wa taslim, masu miƙa wuya su ga sunnar Manzon Allah. Wala na tafakkaru, ba ma yin tunani, fi kaifiyatiha, kamar game da ma kamannin waɗannan siffofi na Allah ɗin. Wasahatu taslimi li ahli sunnati, sarari na miƙa wuya ga ahli sunna, wa salamati, wato da kuɓuta, wasi'atun, yana da faɗi, bihamdillahi wa mannihi, wa mannihi sai aka sa wa minhi, akwai kuskure a rubutun, wato da ta yabo ga Allah da kuma godiya gare shi. Wa talabu salama fi ma'rifati sifatillahi azza wa jalla, neman kuɓuta ta wajen sanin siffofin Allah azza wa jalla, aujab, yana zama wajibi, wa aula, kuma shine mafi dacewa. Wa ya ce aqminun wa ahra, shine mafi cancanta, shine mafi jacewa. Idan aka ce qaminun, ana nufin mafi cancanta. Fa innahu laysa kamislihi shay'un, saboda shi Allah babu abin da ke kama da shi. Wa huwa samiul basir, Allah mai ji ne, Allah mai gani ne. Fa laysa kamislihi shay'un yanfi kulla tashbihin wa tamsilin, babu abin da ke kama da Allah, saboda haka yana kore dukkan wani kamantawa da misali. Wa huwa samiul basir, idan aka ce Allah mai ji ne mai gani, yanfi kulla ta'tilin wa ta'wilin, kaga nan isbatun ne, can kuma annafiyu. An ce babu abin da ke kama da Allah, an kore. Sai aka ce Allah mai ji ne mai gani, kaga an tabbatar da wani abu. Tunda an tabbatar, kaga wannan ya kore at-ta'til, ba zai yiwu ka musanta ba. Allah ya ce wa huwa sami'u, sai ka ce a'a, ba as-sami'u ba ne. Wannan shine at-ta'til, yana kore musantawa da kuma ƙoƙarin fassara. Sai ya ce fa hadha mazhabu ahli sunnati wal jama'a. To wannan ita ce mazhabar ahli sunna da kuma aljama'a masu riko da tafarkin sahabbai, wal athari, da kuma hadisan manzon Allah. Faman faraka mazhabahum, wanda ya rabu da mazhabansu, faraka sunnata, ya bar sunnar Manzon Allah. Wa man iktada bihim, wanda yayi koyi da su, wafaqa sunnata, to zai dace da sunnar Manzon Allah. Sai ce wa nahnu bihamdillahi, mu dai muna yi ma Allah godiya, minal muktadina bihim, muna cikin masu kwaikwayon Ahlus sunna, almuntahilina mazhabihim, waɗanda ke jingina kawunan su ga mazhabar Ahlus sunna, alqa'ilina bi fadlihim, waɗanda suke ikirari da falalan Ahlus sunna. Jama'a Allahu bainana wa bainahum fid daraini, Allah ya haɗa tsakaninmu da su a gidaje biyu na duniya da lahira. Fa sunnatu tariquna, fa sunnatu tariqatuna, sunna ita ce ɗariƙar mu. Wa ahlul athari a'immatuna, malaman hadisi su ne shugabanninmu. Fa ahyana Allahu alaiha, muna roƙon Allah ya raya mu akan wannan tafarki. Wa amatana, kuma ya kashe mu, bi rahmatihi, da rahamarsa. Innahu qaribun mujib, lalle Allah makusanci ne, Allah mai amsa addu'ar bayi ne. Wato wannan shine ƙarshen wasiyar wani malami wanda muka ɗauko bayaninsa tun daɗewa, al-imam Ma'mar bin Ahmad al-Asbahani, wanda ya rasu a hijira ta 1025, rabuwansa da duniya ma shekara 1025. Shine ya bar wannan wasiya a matsayin aqidar salaf. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana addu'ar da yayi, ya samu a cikin masoya Ahlus sunna masu koyi da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.